Wannan green house ne na Appeals Project ne, su 44 ne. Ina zuwa. Shi Kabiru Yusuf a matsayin wanda yake lura da nan wajen, shi dama yana aiki da Appeals din as project, sai a kusa ya kawo project ɗin nan. Wannan project din ya taimaka wajen raya wannan wajen da kuma security na wajen. Wannan 44 ne, a kowanne ɗaya mutum biyar ne suke amfani da shi, kuma na talakawa ne da mata da kuma mutane masu buƙata ta musamman. Shi yana da tsada ainihin green house, wanda yake abin mamaki ne a ce irin wayannan mutane sun mallaka. Salamu alaikum ya Excellency sir, wannan cafeteria ce, amma su Appeals Project da suka zo wanda suke ƙarƙashin agriculture sai suke amfani da shi wajen storing kayan su saboda babu inda za su sa. To wannan duk kayan su ne, amma wancan desk da wannan abin rubutu da kake hangowa daga nan wajen zama da tebur, wannan na institute ne. Sannan akwai katifu suna wannan ɗakin, some of the katifu da aka ɗebo saboda ɓarayi suna kawo musu barazana. Akwai fridge ma a nan ɗakin, wasu ma a cikin kwalayen su suke, su ma duk kayan institute ɗin ne. To amma wannan shine aka tsara inda za a ke cin abinci da sauransu.
The school is not functioning as school, honestly. Amma abin da muke yi shine muna ƙoƙari dukkan wani activity da ya kama ko wasu sun ce za su zo su ɗan yi training ɗin kaɗan haka, to muna iya ba su wannan training idan mun gyara a hatchery ɗinmu on our own dai, tunda babu funding a wannan abin nan. So an gyara hatchery ɗin, ana ƙoƙari ana yin hatchery kaɗan, kuma sannan ana nuna wa students da dai duk waɗanda suka zo suna so su koyi harkar kifi, aka nuna musu ga yadda abubuwan suke, ga yadda suke. Kamar dai 8 years ne. Yes.
Your Excellency sir, shi Kabiru Yusuf ba shi ne ainihin daraktan wajen ba da aka abin nan. To amma shi is part of the mutane a lokacin staff, sai da daraktan ya tafi shi sai ya taking over. Za ku shi ne suke wannan ad hoc activity, amma not in the name of the institute. Institute a ka'idarta wancan marasa daraja sun riga su kashe ta. To ƙoƙarin sa ne yasa ake wannan.
So, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، صلى الله على نبي الكريم. Commissioner Higher Education, Vice Chancellor, Kano University of Science and Technology, Management of the University, other distinguished personalities here present, very good afternoon. Let me seize this opportunity to thank you most sincerely for the reception I saw, which was accorded to me, advisors and other members of my entourage to this institute, the Kano Institute of Fisheries. This institute was one of the 26 institutes that were conceptualized and established by the former governor of Kano State, Engineer Rabiu Musa Kwankwaso. And the institute was functioning very well. I was instrumental to all the constructions here as Commissioner Works, Housing and Transport. I spent a lot of my time here to ensure its completion. Students were studying very well. Businesses, fisheries in our markets was going on very well. We were very much contented and happy when we left Thinking that
Lokacin da gwamna Rabi'u
the government that took over from us
cikin farin cikin cewa gwamnatin ta za ta ɗora daga inda
will continue where we stopped in all the 26 institutes.
wayannan makarantu guda 26, wato amma abin ɓacin rai da baƙin ciki,
Unfortunately, just as the Commissioner of Higher Education has said,
kamar yadda kwamishinan Higher Education ya bayyana cewa wato bayan sun shigo gwamnatin shekara ta 2016 sun wofantar da wayannan makarantu kulle su, wanda sakamakon
when they came, they closed all the schools, they sent the students away. And the result is that this school is now
wato yanayin ciki kamar yadda
an empty school, no students except criminals.
Sai kawai ce
Until now, when
sai
Appeals Board came in to assist with plantations and so on and so forth, I felt so sad, honestly speaking, so sad, seeing how dilapidated this institute is. When we were coming in, I was telling some of the advisors, look at the wall fence. I suffered enough.
Lokacin da yake share wannan makaranta tare da
I was spending nights here ensuring the construction.
irin yanayin da ya bar
Even the wall fence. We put trailers, we put everything. Today, all stolen.
Kishi da
So, Honorable Commissioner, the purpose of my visit
Girma gwamna yana gaya wa kwamishinan ilimi cewa shi ne yana son
is for me to see the actual situation, being part and parcel of the stakeholders that ensure the establishment of the school.
wato abin da yake makarantar nan. Mutanen da suka
And now, as the governor of the state, be rest assured that we are going to reestablish it, we are going to renovate it, we are going to employ
sake wannan kuma a yau yana ganin wannan makaranta zai domin dawo da wannan makaranta sannan a samar da
qualified hands as lecturers in the school.
wato wanda za su ci gaba
And by the grace of God, by September, students will start learning here.
Ana magana wannan shekarar da muke ciki, ɗaliban su dawo domin su ci gaba da
I thank the
Mai girma gwamna yana wato dukkanin shugabanni makarantar wato
management of the Kano University of Technology. I saw vibrant and capacity-oriented staff,
na a gefensa wato babban VC Kwamishinan
and I'm happy. Almost everybody from the university is here.
rawar da suka
Young professors, young doctors.
wajen samar da ɗimbin ɗalibai wannan makaranta.
This is what we want. This is our vision. This is our mission.
Wato wannan shi ne
So be rest assured, the government of Kano will continue to afford all of you the necessary assistance that you deserve.
su shugabannin wato gwamnatin jihar Kano duk abin.